Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 20 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Yuni shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Sannan a hankali al'umma gaba ɗaya baki ɗaya kanuwansu na wayewa sakamakon shigo shigo ba zurfin da aka yi musu tun bayan da aka aiwatar da karan aikin cin amanar ƙasa a wata rana 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Kalmar da ta yi ta zuwa tana dawowa dangane da faruwar wannan al'amari shine cewar da aka yi taima mutane su mai da komi ba komi ba, a rungumi kaddara, wanda ma ya yi ƙoƙarin ɗaga murya sai a fara nunin shi da ɗan yatsa, a kwatanta cewa kamar shi ba ma musulmin ƙwarai ba ne. To bari a bi ta dalla-dalla. Menene matsayin ƙarya da tuggu da makirci? Menene matsayin zalunci cikin wannan addini da manzon tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya zo mana da shi, kuma bai gushe daga doron ƙasa ba sai da ya fayyace mana bambamcin da ke da kwai tsakanin kwari da baƙi? Amma ana ji, ana gani, ana kuma saurare, mutanen da suka kira kansu magabata suna sharara ƙarya wadda ko ɗan ƙaramin yaro sai ya gane ta. Ba so ɗaya ba so biyu ba mun kawo hujjoji da dalilai da suke ƙaryata zantuttukan da suka share watanni 23 suna ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu ce nake shekaran jiya kusa ma'aikatan Nitara ba su hito suka ɗaga murya ba, suka gayi irin zaluncin da darakta janar na wannan ma'aikata yake ta yi ga hili ƙarara. Amma me ake gani yana faruwa cikin wannan ma'aikata ta Nitara? Ko gezau, babu matakin da aka ɗauka. Kasancewar sojin da ke jagoranta wannan ma'aikata yana bugun gaba, yana tunƙahu ga hili ƙarara, yake kwaɗi da babban murya cewa shi Cani ɗan uwan shi ne, don haka ba abin da aka iya yi da shi. Saboda Allah jama'a, wace irin sata da zalunci abba a aikata ba tun daga faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli kawo yanzu? Wani mataki Cani ya ɗauka? Wannan ƙungiya da aka kafa da ake kira da suna Kwaldef, mi ta barkata? Wa abbe san mayya mayyan barayin da suka gurfanar da wannan ƙasa tamu mai dubun albarka? Ce nika dosiye 121 aka kakkaɓe ma kura ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, waɗanda aka miƙa su a gaban alkalin shari'a, aka ce a nuna hali irin na ba sani ba sabo, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Me aka yi kawo yanzu? Galibinsu 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ne da suka gurfanar da ƙasa ta hanyar yin handama da babakere, har yanzu suna garkame. Shin ba a sako su ba? Ina adalci? To amma abin da ke gaban mamaki ga al'ummar da ke bugun gaba tana tunkakon cewa ita kashi 99 cikin ɗarinta musulmi ne, sai a yi ƙarya ka ji shiru, babu wanda za ya cewa komi. A yi sata ka ji shiru, babu wanda za ya cewa komi. Wane ne ya zama hatsari tsakanin ɗan ta'addan da ke bisa moto ya zo cikin gari ya ƙona rihenu ko ya amshi kuɗin zakka ko ya kashe mutane da ke cikin garin, da kuma ɗan ta'adda da ke yashe dukiyar ƙasar mu ta Nijar? Akwai mutumin da ba a san adadin miliyarorin da ya sata ba. Yanzu mutanen da ke da hannu a dumu-dumu cikin affaire MDN Gate, Uranium Gate, Mangarebun Gate, Mambagazam Gate, waɗanga motoci guda 100 da aka ba da kwangila aje a sayo su, da bindigogi sama da 4,000 da aka ba da kwangila aje a sayo su ƙarƙashin jagorancin ofishin ministan cikin gidan ƙasar mu ta Nijar da Tumba ke ma jagoranci, da kuma escadron escadron kin da Tumba shi ya ce an gina, amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Wasu suka zo suka wasa shi dukiyar nan, suka kai ta ƙasar waje, suka cika aljikonsu, suka cika aljikon iyalansu. Saboda Allah jama'a, mutum dubu nawa wannan ta'addanci za ya shafa? Ku diba shekaran jiya Alhamis abin da ya faru wajejen Abalak, inda mota telam ɗauke da abubuwan kwashewa da ake kira da suna explosive ko kuma dynamite ko kuma mine ta ma'aikata ta CNTPS da ta kwaɗi. Har yanzu ba a ɗauki wani mataki a ba da agajin gaugawa. Ga zahin rana, ga kuma yanayin taɓarɓarewar tsaro da muke fama da shi. Shin in aka yi mugun katari, wasu miyagun ɗiya suka yi kuce, shin kaka al'amarin za ya kasance? Wanga sakaci da aka aiwatar, wani bambamci ke da kwai tsakanin shi da ta'addanci? Yanzu ku diba salon da ake amfani da shi ta hanyar goga ma mutane kashin kaji, a ƙulla musu tuggu da makirci.
Abin da ya faru ranar 6 ga watan Mayun shekara ta 2025 kinnan da muke ci a ma'aikata ta Niger Post, inda aka zo aka yi awon gaba da wasu mutane uku, mutane sanye da kagul kamar yadda aka saba. Sartanaman mutanen Bala Arabe ne. Sai yanzu daga baya wata fada da ke da kwai Bani Fandu, wani ma'aikaci na ƙungiyar Coordination ta leƙen asiri agent secret ya zo yana sabar da baki, ai su duk wani da ya ja da su rabo ne kumya, suke da wuka, suke da nama. Ya san yadda aka yi aka kama su, ai dan suna da kusanci da darakta janar na wannan ma'aikata ne da ake son a cin mashi ta hanyar goga mai kashin kaji. Shine aka ce ai ba a yarda da su ba, suna da hannu dumu-dumu wajen kulla wata manakisa, don haka nan aka kame su. A cewar shi wannan agent secret, shi yasa aka ɗauki wannan mataki na ɓadda waɗannan mutane, wanda zancen nan da ake yi iyalansu ba su da labarinsu. Amma abin da ke gaban mamaki, wai kwana 6 kacal da kame su, sai Cani yasa aka aiko mutane cikin ma'aikata ta Niger Post, aka zo aka yi binciken kwakwaf. Yanzu ba a ce ma mutane komi ba. Kira gare ku malamai magada annabawa, in ku al'umma ta shiga cikin wani mawuyacin hali ko kuma ta gurɓace ta lalace, to a tuntuɓi ɓangarori biyu, su ne magabata da kuma ku malamai warasatul anbiya'i. A matsayinku na uwayen al'umma, ku gaya ma Cani gaskiya irin ta fi sabilillahi. Abin da ya aikata cikin ƙasar mu ta Nijar zalunci ne tantagaryar shi. A ce mutumin da ya jagoranci ƙasa gami da al'ummarta, a zo a sa shi cikin ɗaki da shi da mai ɗakin shi, a kile su, babu ziyara, babu labarinsu, babu mai ganinsu, babu wayar talho abin da zamani ya kawo, babu zuwa sallar jam'i, babu zuwa sallar juma'a. Ina batun da musulunci ya na cewa zalunci haramun ne, kasancewar Allah da ya halicce mu da kanshi da kanshi ya haramta ma kanshi zalunci? Shin kuna ganin ci gaba da aiwatar da wannan aiki za ya aikuwar ɗa da ido cikin ƙasar mu ta Nijar? Wai ko ba komi, Bazoum da shi da iyalin shi da sauran mutanen da ake ci gaba da garkuwa da su, wai ina hakkinsu da musulunci ya ba su? A aje duk wata magana, ina hakkinsu da musulunci ya ba su? A kaddarta Bazoum babanka ne, hajiya mamaka ce, ko wanka ne, ko ƙananka ne, ko ɗanka ne, ko danginka ne. Shin kaka za ka ji a game da wannan lamari? Kamo nan, daho can, kirayo wanga, zamna da wanga, ku yi kuskusuniya da wanga. Wallahi a taɓa a lasa ba ta maganin kwaɗe sai an ci. Hanya guda ce, ko ka so ko ka ƙiya. Wallahi wannan da ka zalunta, kai yi ma ƙarya, kai yi ma sheri, kai yi mai ƙazafi, aka yi amfani da kai, to aya ce Allah ke gwada maka. Babu yadda za a yi ka ga daidai. Su baka labarin wani azzalumin sarki da ya ta gallaza ma mutane iya son ran shi, da ya kamu da rashin lafiya. An yi magani nan, an yi magani can. Kai sai da ya gamu da wani malami ya ce mai, ka je ka yi nazari, shin wai a tarihin rayuwarka babu wani wanda ka zalunta ta hanyar yi mai wata karkatacciyar shari'a? Ya ce akwai. Aka ce to mahita na can gare shi, ka je ku daidaita, ka nemi yahiya a wajen shi. Haka ko aka yi, ya rage girman kai, ya samu lahiya ga jikin shi, hankalin shi da ya kwanta. Amma duk wata dabara, duk wani salo, duk wani tuggu da makirci, wanga ya ce ma karanta wani Machiavel, ya karanta wani Jean-Jacques Rousseau, kai in mutum magana yake ABCD tana faɗawa, wallahi aikin banza ne Cani. In shekara 1000 za a yi, sai dai kai ta ganin arka ne kana karawa, saboda baka samun kwana. Kullum kana cikin fargaba, kana zaman ɗarɗar. Shi kuma ko ka so ko ka kiya, kama ta dinu tadanu, abin da ka yi sai an maka shi. Bazoum yarda ne ya yi da kai, ya amince maka, babu irin maganganun da ba a haɗi a kanka ba. Ya ce ya yarda, ya amince, tunda ɗan uwan shi, abokin shi, tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya ce mai kai mutumin kirki ne, amintaccen shi ne, to don haka shi ma ya aminta da kai, ya yarda da kai. Duk abin da Allah ya yi, ka zo ka aikata mishi wagga, kaka za a yi Cani ka ga daidai? Cani ba ka ganin daidai saboda ka zalunci Bazoum. Babu gaskiya cikin lamarinka. Tsaron gashi nan ya taɓarɓare cikin hannunka. Diba bugun gaban da ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ta yi na cewa harin ta'addancin da aka kawo wajejen Shetumari su suka ɗauki alhakin kawo shi. Sun ce sun tarwatsa wasu motoci masu sulke blindé guda biyu mallakar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, kuma sun yi sanadiyar rasuwar da dama daga cikinsu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya albarkaci abin da suka bari. Diba wajejen Bagaruwa, abubuwan da kenan suna kwaruwa suna karawa.
Ba ni tammaha akwai wani gari cikin kominikin Bagaruwa a halin yanzu da 'yan ta'adda ba su tayar ma da hankali ba, kamo daga wajen su Tsamiya da dai sauransu, suna ta amsar zakka. Akwai wani bawan Allah makiyayi da suka yi makashin gilla, suka kwashe raƙuman da mutane suka bashi kiwo sama da 35, suka yi awon gaba da su. Kai har an kai yanzu cikin wasu garuruwa na kominikin Bagaruwa, 'yan ta'adda in suka so amsar zakka har ma cewa suke a basu wurin kwana sai safiya ta waye, kannan an tattaro abin da aka tattaro a basu. Ka fito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, ka nemi gyara da kai da wanda ka zalunta, al'amurra su daidaita su komo salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda duka mawada baya hana ka tashi da tsawonka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.